عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Wala junaha alaikum, babu laifi akan ku, fi ma arradtum bihi min khitbatin nisa, cikin abin da kuka yi jirwaye mai kamar wanka a wajen neman auren waɗannan da suka zauna mazajensu sun rasu. Wato har yanzu bayani ne dai kan batun maganar matan da ke cikin idda ko kuma waɗanda rasuwa ta sa suka zama zawarawa. To kun ga waɗannan su kuma wato 'yan takaba ne. To matan da suke yin takaba, to matar da aka yi wa saki uku, kun ga ita babu komai ƙarƙashin mijinta. Sannan wadda kuma mijinta ya mutu, ita dama kamar yadda aya ta gabata ta ce za ta zauna kimanin watanni 4 da kwana 10. Waccan kuma da aka yi wa saki uku ba ta ƙarƙashin kulawar mijinta. To duka waɗannan idan suna cikin wannan yanayi, da mai idda da mai takaba, to saboda haka ba maganar ka zo ka ce kana neman aurensu. Illa iyaka an baka dama wajen yin zancen ka yi jirwaye mai kamar wanka. Kai kina ban sha'awa, kai kina da kyau, kai idan aka ce namiji ya samu kamar ki, aiko ya dace. Wannan wasu maganganu ne waɗanda za ka bata tana tunani, to ko so na yake ne ko ba so na yake ba, kaga baka fito ƙarar ka bayyana ba. Amma ka buɗi baki ka ce ina son ki a wannan lokacin, ko in kin gama iddarki ko kika gama takaba, to ni fa zan aure ki. Wannan bai halatta ba, an hana ka, karkai wannan. Yawwa, ba kai ba yin wannan, yar kuru-kuru ba za a yi ba, keke da keke ba za ta sau ba. Amma ta janibin abin da ya shafi wannan, nuna 'yan alamomi, yanzu kamar ka dinga mata kyauta, ko tana da yaro ta kane masa hidima, ga duk wannan ai ka dan nuna alama ko yawwa, ko yawan gaisuwa, kullum ta fito za ta wuce ci a dawo lafiya, sannu da zuwa. Wannan da yana nuna alamar ka fara ƙoƙarin daure akuyar ka a gindin magarya. Eh, alamu ne nuna cewa me kana ciki ko yawwa, kana dan tura dan aiki, amma dan aikin fa baya nuna zahiran abu, ko da musu ne ya tashi. Yanzu zaka tarar da mutum biyu, wani yana cewa na rantsi da Allah san teki, wani kuma yana cewa aka yi hawa da Allah. To me ya ce? Ce ya ce wai tana da kyau. Yace to shine a to dan me ko ya ce tana da kyau in ba dan yana son ta ba? Shi kuma ya ce kawai shi kenan yanzu ba dama a ce tana da kyau, laifi ne? To ni ma na ce tana da kyau. Yanzu kun ga zaren ya bata, bakin ya bace, ba a san yadda yake ba. To irin wannan babu laifi dan kayan haka, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma ka fito ka yin karara, wannan kuma Allah zai kama ka da laifi, saboda tana cikin wani yanayin da hukunci ya nuna shari'a ba ta amince maka ba, ta yadda ka nuna cewa kana so ba, ballantana ma har a zuwa ce za a ɗaura aura. Saboda haka au aknantum fi anfusikum, ko kuma wani abun da kuka ɓoye a cikin zukatanku. Alimallahu, Allah ya sani, annakum satazkurunahunna, cewar kuna tunaninsu a ranku, ko kuma a'a za ku ambata musu. Walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai kada ku je ku alƙawarta wani abu wanda yake asirce, sai an ji an kulla dai magana cewa a dai shiru da zancen.
Amma dai magana dai ta kullu, duk wannan babu shi. Kar ai illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana ta alheri, irin wancan maganganun da ake yi, to wannan babu laifi. Kamar da na ambata, kai kyauta wani ya nuna lalle kana nuna wani alama ko gare ta ko ga wani nata gani, ko irin waɗancan maganganu na ban sha'awa da ziga da kodawa, to wannan duk babu laifi, ya zama na cewar magana ce wadda take ta alheri ake yi. Amma Allah ce wala ta'zimu uqdatan nikah, kada ku kuskura ku yi niyyar kulla aure hatta yablugha kitabu ajala, har sai littafi ya kai ga cikarsa. Me ma'ana? Sai iddan nan ta cika full. Idan idda ta cika ta kai ka'idar wannan adadi na lokaci, kun ga yanzu ta yi wata 4 da kwana 10, shikenan. Wannan ka fito ka ce to wancan fa alamun nan fa da nake ta nuna miki fa, ina fatan dai kin fahimce ni. Ja ni ban fahimci me kake nufi ba. Yace ai san ki nake, aure ki zai. Au haka dama abin yake, to ai ni ban gane ba. Yace to yanzu ai na ganar da ki, shikenan yanzu magana ta kare. Kun ga sai a kulla, saboda me? Yanzu ta kai ka'idar lokaci, ta fita ta kaba. Idan kuma wadda aka yi masa ke uku ne, to yanzu ta riga ta gama wannan jini uku. Idan ta gama al'adar ta guda uku, saboda haka shikenan yanzu zaka iya yin magana da ita. In ba haka ba kuwa, to nan ma sai dai ka tsaya ma jirwaye mai kamar wanka. Allah ya ce wa'lamu, ku sani, anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, lalle fa Allah ya san abin da yake cikin kirazan ku, fahdharu, da haka ku tsoraci Ubangiji. Wa'lamu, ku sani, anna Allah ghafurur halim, Allah mai yawan gafara ne kuma halimun, mai haƙuri ne matuƙa ƙwarai da gaske. Allah yana haƙuri da mu, domin ba dan haƙurin da yake da mu ba da ya gaggauto mana da hukubarsa. Saboda irin alkafarar da ake yi, mutum gashi dokar ce ana bashi kuma ya ganta ƙarar dokar ce, amma sai kaga sai ya ɗan ratsa, sai ya ɗan kutso, sai ya ɗan yi tsiyar da ya koya ya dai. Don ba dan haƙuri dan Ubangiji ba yaya? Da sai Allah kana yi sha yanzu magani yanzu da ka ji aikin kamfani ko kuma aikin yini da ake yi, ko ba nan take ake yi ba, ya tashi daga aiki ya ce ku biya shi kuɗinsa. Dan kasuwa ne ko yana ƙarƙashin wani, shi kenan ta daga aiki ya ce ku biya shi kuɗinsa. To kai ma da Allah ya ga dama shi kenan kana aikata a ce a cafko ka. To amma haƙuri na Ubangiji ba, Allah yana ta haƙuri da mu. Da haka dukkan waɗannan abubuwan Allah yana ɗaga kan wani kafa, kuma sannan yana karɓar gafaranmu da tubanmu dangane da irin laifuffukan da muke aikatawa. Allah bai kama mu ba. To amma mu ji tsoron Allah, saboda shi ubangijin yana sa tsoron shi ce fahdaru, lallai fa khafullah, ku ji tsoron Allah, lallai ku sani din Allah yana yin gafara. Da haka abin da kuka san kun aikata na baya wanda kuka kutse da shigege a cikin sa, to yanzu ku nemi gafara a wajen Allah, ku nemi gafararsa, to Allah zai mana kuma sannan zai yafe mana dukkanin zunuban da muka san cewar wato mun aikata. To wannan aya bayani take yi dangane da cikar iddar mace akan wannan wata 4 da kwana 10. Idan aka samu wannan, in aka samu wannan, to cewar iddata ta gama cika, don haka ta fita, yanzu ya halatta a nemi aurenta. Ya halatta a nemi aurenta. To amma an haramta kuma daga cikin ayar, kamar ta nuna haramcin neman a ɗaura maka aure da ita, ko ka nuna cewar kana son ta za ka aura, to amma kuma an halatta maka bujiro da lafazin da yake ba zai fito da hotonka ƙarara ba. Ƙarara a gane ga abin da ka dosa, to wannan bai halatta ba. To haka kuma a yi ‘yar burtu, irin ‘yar burin-burin ɗin nan a shiga daka, wannan sirri ne ni da ke, saboda haka amma ki bar abin a zuciyarki, wannan ma ba za a yi ba. Babu maganar ki bar abin a cikin zuciyarki. To wai sauran ma me yake ne kar a riga shi ko kuwa? Ina jin tsoro yake kada wani ya riga shi ko? Amma ba da haka mutum matar da take ta kaba ko matar da take cikin iddar saki uku, me na haka na gaggawa? Yanzu kana saurin sauri sai ka gaya mata lallai kana son ta.
To kai haƙuri kamar yadda Alkur'ani ya nuna mana. Allah ta'ala ya datar da mu. Na mu je gaba.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
La junaha alaikum, babu laifi akan ku, in dallaqtumun nisa, idan kuka saki mata, malan tamassu hunna, alhali ba ku shafe su ba, ma'ana ba ku tara da su ba, aw tafridu lahunna farida, ko kuma ba ku ayyana musu sadakin su ba. To irin wannan sai ya zama na saki ya zo ya shiga tsakani. To a nan sai Allah ya ce wa matti'uhunna, lallai ku yi musu kyauta ta jin daɗi, ku jiyar da su daɗi, ma'ana ku yi musu alheri. Alal musi qadaruhu, wanda yake idan mai shi ne ya auna kansa yayi daidai kyautar daidai da matsayinsa. Yawwa, in kicima ne, mai arziki ne, mai kuɗi ne, yanzu zai iya bata miliyan 1, sai bata miliyan 1. Amma idan ya zamana wa alal muqtiru qadaruhu, idan kuma a'a talaka ne, marashi ne, to shi ma ya duba daidai kansa. Da yayin fi zo sa'atin min sa'ati, kun ga abocin wadata sai ya ce daidai da wadatar da Allah ya masa. To idan ya zama nan ba mai shi ba ne, ba mai baya da shi ba, ƙarfin tattalin arziki, wataƙila kullum sai ya fita ya lalubo ya nemo dan abin da zai iya bata bai wuce bata 2000 ko 3000 ba, to yayi daidai ƙarfinsa ne. Amma fa Allah ya san kowa. Idan kai mai ƙarfin ne kana da shi, amma kai mata kwange, Allah ya san kai kwange. Idan kwa baka da shi ɗin, to kar ka takura kanka. Allah ya sani ba takura kanka kai ba da ka ɗan yi ɗan abin da ya sawwaka. Amma dai ai hakan kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ne ma, to shine mafi dacewa kuma shine abin da yafi daidai kamar yadda ya kamata. Don haka a bayar cewa idan an saki mata ɗin ba a kai ga tara da su ba, ba kuma kai ga ayyana wannan sadaki nasu ba, to sai a yi musu wancan hukunci da aka faɗa wajen ba su wani abu, wajen yi musu alheri a bisa gwargwadon iko na mai da akwai da kuma rashi. Mata'an bil ma'ruf, wato kyautata ko kyauta ta alheri daidai gwargwadon iyawa, haqqan 'alal muhsinin, wannan fa haƙƙi ne akan masu kyautatawa, wanda yake da wato damar lalle wannan abun, saboda wato alheri ne ba dan kaɗan ba, kyautatawa ce. To kuma dama su shi ma abocin alheri kun san ai ba kowa ne yake da wannan ba. To amma dai kai ko ba komai sai ka samu kyakkyawar shaida cewa lallai wannan ya cika jarumi, ya cika mai mutunci da sanin ya kamata. To wannan alheri ne babba wanda yake kamar yadda Allah ya faɗa dan ayi to ayi. To mu je gaba, aya ta gaba ita ma za ta ƙara fito da abubuwa.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Anan Allah ya ce wa in dallaqtumuhunna, idan kuka sake su min qabla an tamassuhunna, gabanin ku shafe su, ma'ana ku yi tarayya da su, wa qad faradtum lahunna farida, amma a nan kun riga kun ayyana musu sadakin su, Nisfu ma farabtum, dan haka sun ci rabin wannan sadaki da kuka ayyana musu. Ma'ana za a ba su wannan rabin sadaki. Kun ga su ba kamar wancan ba, dama ba ayyana ba kuma ba a shafe su ba. Don haka wancan kyauta ce ta kama ta. Amma wannan batu ake na maganar tun da dai ba a kai ga saduwa da juna ba, sai ya zamana kuma ba an riga an ayyana sadaki, to don haka ta cinye rabin wannan sadaki. To fa nisfu ma farattum, tana da rabin wannan sadaki da aka ayyana, illa an ya afuna, sai dai idan ita matar ta yi ahuwa, ta yi rangwame, ta ce riƙe ta bar masa. Aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko a'a shi mijin dan haka sai ya ce to ta ma haɗe duka, ta cinye duk gaba ɗaya full, ta kwashe ta tafiyar ta ba matsala. To za a iya yin wannan, za a iya yin wannan. Saboda haka a ce yanzu kawai ta ci gaba ɗaya, eh, ko dai ta bar masa shi ya haɗe gaba ɗaya, ko kuma shi ya bar mata gaba ɗaya. Kun ga kowanne ya samu cikakke kenan, kowanne yana iya yin wannan. Wasu malaman suka ce a abin da ake nufi au ya afu wannan, au ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, to magana ake akan wanda igiyar aure take hannunsa, ko kuma wane ne wanda ya wakilce shi. A can ɓangaren ta ita kuma ta ce magana ake yi idan yana zamana cewa mai hankali ce, bazawara ce, to yanzu za ta iya bari. Amma idan budurwa ce yanzu ba ta kai cikar shekaru yadda ya kamata ba, to saboda haka tana da waliyinta. To yanzu waliyinta shi kuma sai ya ce to wannan rabin saboda haka ku je da shi. Wallahu ta'ala. To ma'ana dai abin nufi, in har saki ya afku ba tare da an shafi mace ko kuma an ayyana, gashi an ayyana sadakin, saboda haka to wannan hukuncin shi za a yi. Wa an ta'fuwa, kai ku yi afuwan nan, aqrabu littaqwa, shine ko kusa da tsoron Allah. Ai ku bari din ma shi yafi, saboda wato mutunci da arziki mala. Ba daidai ba ne a zo a ce an yi tarayya kullun sai ido ya rufe. Kun ga yanzu kamar tafsirin mu na jiya dangane da abin da ya shafi waɗanda za su zo su yi tsiya-tsiya da iyalin, su ne ma masu ɗebo kansu suna watsarwa, suna ta ashare-ashare, ana daga nan har duniya ta naɗe ba ni ba ke, ko ita ma ta yi ta maganganu mala, a tafi kota ai ta rigima tsiya-tsiya, ɗan abin da bai taka ya karya ba da wanda za su yafe wa juna, su dinga tuno irin alherin baya da ya shiga tsakaninsu, to duk sai su manta da wani. To yanzu gashi yadda Allah yake ta nunawa ɗin nan, a ɗauki wani abu ma akan matsayinka wanda fa wannan ba a ma fa samu tarayya ba, ba fa zama aka yi ba, ina ga kuma an zo an yi dogon zama. Kun shekara 10, kun shekara fiye da 10, tsautsayi ya kawo rabuwa. Amma kuma wai akan hakan sai kuma ka ji irin abubuwan da ake ba kyau, babu kyau. To ko da wani lokaci ne in aka samu irin wannan rabuwar, so ake a samu kyautatawa. Shi yasa a can baya da muka karanta fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ko dai in za a riƙe din nan ma a kalli mutunci da daraja, ka riƙe ta cikin mutuntawa, kar ka bata ta yi ta shan wahala, kar ka bata ta ɗaukan ɗawainiyar kanta, kar ka zauna baka iya tattauna da ita ko ka hira da ita ko ka saurare ta. Kawai kai dai ga ta nan dai sunan wai kar a ce ma goro. Akwai masu irin wannan, shi wai yayi aure, shi fa wallahi tallahi mace bata dame shi ba. To ai ka tuhumi kanka, in dai mace bata dame ka ba ko kana namiji ka ce mace bata dame ka ba, ko ba haka ba ne? Sai ka tuhumi kanka, me ya kawo mace bata dame ka ba? Irin wannan furtawa ka dinga buɗe baki kana cewa kai menene menene. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nikahu sunnati, aure sunnata ce, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya nuna ko in kula da sunnata to ba tare da ni. Wanda bai damu ba, bai kwadaitu ba, baya son sunnar Manzon Allah, ta aure sunnarsa ce.
An samu mutane uku ba suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi tambaya game da ibadar Annabi. A gaya musu saboda su ma suna son su ɗauka su yi ta yi saboda koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya gaya musu Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumi kuma yakan sha ruwa. Wato ma'ana wata rana na azumi, wata rana kuma yana buɗe bakinsa. Sai ɗaya daga ciki ya ce to shi daga yau tunda haka ibadar manzo Allah take, shi daga yau ya daina yin buɗe baki, kullum a azumi yake. Shi nasa mai ƙarfin zai shi ya ɗauka ya yi abin da ya wuce na annabi ne ko kuwa? To ba a shan gaban annabi, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Eh, kar ku shiga gaban Allah, kar ku shiga gaban manzo Allah. To ya ɗauki wannan cewar shi ga abin da zai dinga yi. Na biyu shi kuma sai aka yi magana, ya annabi sallallahu alaihi wasallam da daddare yana kwanciya ya bacci kuma sai ya farka, sai kuma a tashi ya ta sallah. Sai ce au haka yake yi? Ya ce to ni kuma daga yau na ma daina baccin, sallah ƙwallon ba su kakkautawa. Shikenan shi ma kun ji ta inda ya bullo. Shi kuma na uku aka ce to annabi sallallahu alaihi wasallam yana aure, yana tarayya da iyalinsa. Shi kuma ya ce a shi kan ba shi babu aure, tunda aka yi auren ma yanzu a wajen hira ma duk ba sai a cinye lokacin ma ba a samu an yi ibada ba. Da annabi ya aure to ni kuma ba zan aure ba. Sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo aka ba shi labari, ya rasulullahi kaji kaji wasu baki da aka yi ba gafa abin da suke faɗa. Ya ce ma bala qawam ya kula kaza wa kaza, me ke samun mutane da za su zo su dinga cewa kaza da kaza? Sai ce ni fa ga yanda nake yi, ina azumi, ina shan ruwa, ina kwanciya ne bacci, ina farka ne sallah, kuma ina yin aure. Da haka fa man raghiba an sunnati fa laysa minni. Duk wanda ya ayaga ko ya nesa da bai kwadaita da sunnata ba, ya ce ba tare da ni. Dan haka mu bi tsarin auren nan. Auren nan akwai albarka mai yawa a ciki, ai lada ake samu. Na faɗa muku fa, loma ka ɗauki loma yanzu ka saka a bakin matarka, ka zauna kai hira da ita, duk ladan sadaka Allah zai baka. Kawai hiran nan da kake ganin yanzu ka zo ka hira da ita, ita kanta ta zo yanzu da sakin fuska tana murmushi da wannan sanin da zuwa da ada lafiya, duk ba aikin banza take ba. Ta yi wanke-wanke, ta gyara gado, ta yi shara, malam ta kula da yara. Haba, aikin ba aiki ne ba, duk alada take. Kuma ta inda zaka gane haka yanzu saboda Allah, yanzu ita za in ka lura da aikin da take a cikin gida, da ma'aikata za ka ɗauko sai ku kusan cikin gidanka da ma'aikata. To kaga dai tace chief security gidan ko ai mai gadi ce, nawa kake biya? To yanda za ka ɗauko mai gadi ya za a yi, za ka biya shi ko ba za ka biya ba? Dole ka sa masa salari, haka ne? Na biyu, ita ce mai kula da yara. Yanzu nani ɗin nan da ake ɗaukowa, ko kuma ka kwashi 'ya'yanka ka kai su play group ne ko menene, can ma akwai nanin maka 'yan reno, ko ba biya ake ba? To ita nawa kake bata? Ba ko kobo? Ta fara haƙuri fa kenan ba, wai tun kafin mai nisa, ko ba haka ba ne? Eh, wanki ta wanke naka in ba sa'a ba. Akwai matan da suke mazan su wanki, kuma wallahi ƙwararrun masu wanki, har babbar riga ta iya wanki kuma ta iya guga. Idan ta gaza iya wannan manyan ba za ta iya wankewa ba, amma waɗannan ƙananan singiletin ka ne, in mai sa pant ne ko kun ga underwears kenan ko, za ka tarar da duk tana wankewa. Kana amfani da tawul ne tana wankewa, zanin gadonka duk wankiya take yi, yara duk ba take wanke ba. To yanzu idan za ka kai wannan wankin nawa za ka dinga biya? In ka ɗauko mai wanke ka kawo gidanka nawa za a dinga biyan wannan mai wankin a gida? Amma yanzu ita duk ta tattare, duk take waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Haka ne? To ballantana yadda suke ɗauke maka sha'awarka. Yanzu idan mutum da fita zai wajen karuwa, ya za a yi? Haka ne ko kuwa? Kaga ku duba ku gani ba. Ran wani yake ban labari ya ce ai yan mata da zuwa nan idan suka samu irin garma-garman nan sai su yi ta sashe ta zuwa da mota, ya ta ɗaukan sai yana yawo da su a gari, ko ya dinga kwasarsa da su da 'yan gidansu. Wai an mame da shi sunansa wai direba. Wai da ta tashi zuwa unguwar ce a tsaye hatsi an kira direba na. Wai sai ta buga masa waya ya ce to nan kuma sai ta makale murya, bebi na ka zo ma daga kai na unguwa.
An zo shi ne. Kuma in an tafi da yake ba auren ba ne, yanzu sai ta ba shi umarni jira mu fito, kuma fa zai tsaya, zai jira. Amma idan matarsa ce ya ajiye ta, da Allah zai jira ta? An ba sa abu da faɗa ma zai za su rabu. Da faɗa za su rabu. Eh? Ranar yana jan wasu mata suna shiri, shine suke cewa idan aka taho a mota wai ana gane idan nan kaga mace da namiji a mota sun taho, to ana gane matarsa ce da wadda ba matarsa ba. Na tsaya na saurare su satar ansa. Eh, sai na ce ai in kaga sun taho suna ta hira to ba matarsa ba ce. Amma an ka gansa kamar aiko musu da mota sun yi jigun-jigun ɗin da ce to matarsa ce wannan. Allah kyauta. Eh. To duk shi ɗin da yake zuwa ya kanannaɗe mutane ma. Ba zai bari ku tsina na abin alheri ba saboda me? Saboda wannan ladan da ake samu. Duk abin da kai mata wallahi za ga lada ne. Duk abin da za ta yi maka lada ne. Kuma aiki da yawa wallahi ba ma iya yin sa malam. Ba za mu iya yin sa ba. Amma sai ka ga cewar ita kuma ta ɗauke. Yanzu misali ku kalli Fulani irin masu yawon dajin nan. Ku duba don Allah inda za su je su yada zango sai su yi wata da watanni a daji. Za ku ga 'yan bukka ce guda ɗaya yanzu ka samu suka fitar gaba ɗaya fetar fili ne. In iska ake za ta yi ɗauke wannan bukkar. Ya fita ya tafi kiwonsa kuma ya batta ita kaɗai kwal, ita ce mai gadon nan wurin. In maciji ya zo ita ta san yadda za ta yi sai ta kashe wannan macijin. Mata suna da dauriya. Duk inda ka kai ta kuma za ta zauna. Kuma in aka baka ba an baka jagar kai ta inda kake son ka kai ta ɗin. Amma an ja maka kunne banda zalunci banda cuta. Ba kawai na zaka je ka kai ta saboda ka watsar da ita don takamar cewa yanzu matarka ce, a yanzu ni nake da iko a kanki da inda nake son kai ki saboda haka zan iya kai ki. A'a mala, ba a baka dan ka yi abin da ka ga dama ba, amma an baka dole ka kiyaye mata martabarta. Babu kwara, ba zalunci, ba cuta, ba mugunta, duk ba za ka yi wannan ba. Ita ma kuma haka, akan doka take aiki, akan doka take zaune. Allah ya ba mu ikon gyarawa. To don haka Allah ya ce wa an ta'fuwa aqrabu littaqwa. Ku yafuwa, ku yi wannan rangwamen, ku yafe wa juna, wannan shine mafi kusa da tsoron Allah. Wala tansawal fadla bainakum, kada ku manta alheri falalar da take tsakaninku, kar ku manta ta mana. Shine dai batun maganar kaga a baya ai kun zauna kun yi soyayya. Ko da ta zubar da kowa ta ce yanzu kai take so, ta yi maka mutunci ko ba ta yi maka ba. Kuma ballantana yanzu irin soyayya yanzu, kun ga sai ya zo in ba sa ba dan kudinta za ta kundige, sai ta dan sai dan nama ta dafa masa, in ya zo wani ma ya gane ya makale kenan. Ko banza dai dan fura da nonon nan ai ya dinga sha idan ya zo ko? In ba a samu wannan ba sai an siyo masa ruwa. Ko kuwa? Eh, in an ga mai dan tudu tudu ne ma ruwan na roba ko? Eh, ba ai kaga ba za a dan kawo masa irin wannan fiye watan ba. In ma fiye watan ne sai a dan siyo dan babba babba wanda zai dan haska ya ɗau ido. To duk wannan an karrama ka, ai tai maka mutunci. Yau sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo za ku rabu. To bai kamata rabuwar ta zama to ta tsiya tsiya ba. Shi yasa Allah din ya ce idan kun tashi riƙewa, ku riƙe da albarka. In an tashi rabuwa, ku rabu cikin kyautatawa. Eh, cikin kyautatawa. Wataƙila fa daga baya fa za a dawo a huci. Za a dawo a gane kure, gane cewa to wataƙil laifin nawa ne, ko ta bayanci laifin ainata ne, amma lokacin da ta zo ɗebe kayanta ba ta tunani ba ta komai. Kun ga a da in aka ce aure ya mutu, ba a tsiyata mai gidan. Aƙalla ko ba komai za a bar masa tabarma da fulo da buta da kwanukansa na cin abinci. A can baya tun da kwanan shan ruwa ake, ko Malam Musa? Za a bar masa kwanan shan ruwa ko da zai dinga aika a sai masa koko. Wannan abubuwan da ya iya wannan, ai ina jin so yake tsira da su. Za a bar masa su. To amma wallahi yanzu an tashi sai an maka kat kat ko tsinke ce kun kwashe, eh, duk gaba ɗaya ba ya ce duka duk an kwashe.
Ka je akan dandamali za ka kwanta ma, ka je ka kwanta akan dandamali. Wai na ruwan su, wai duk ya ɓacin rai ake wannan. Kun ƙwari kanku. Kun ƙwari kanku. Ku a gidanku ba mazan da za su je su yi aure? Idan yanzu suka yi aure aka yi musu wannan, me aka yi musu? Wulaƙanci. Wulaƙanci. Allah ba ya son irin wannan rabuwar. Duk rabuwar a dinga tausasa zuciya, a tausasa. Shi yasa fa ko sakin fa ba a so a yi shi cikin bacin rai. Cikin bacin rai ba a so ka dugunzuma ka yi sama. Kai in so kake ma ta ji haushin sakin, yanzu ka bari tukunna sai an huce. An huce. Kana nan ka san abin da aka yi maka kuma kana son karama. Amma yanzu sai kai buras da abin, sai da ya ja lokaci. Ran nan watakila kun yi hira kuma kun gama, a da lafiya, alaba da sa'a. Sai da ka fita kawai sai a waya sai ka rubuto sai ka ce to, ni fa daga yau ki yi haƙuri. Bisa waɗannan laifukan da kika yi ni fa na miki saki ɗaya. Ka rama ko baka rama ba? Kuma ya za ta ji yanzu? Sai ta ji babu daɗi. Ka ga salin alin. Kuma yanzu duk hayaniya duk ba taka bace. Kaga babu hayaniya yanzu. To amma da lokacin da kake kufula ne ba, za ka yi ta maganganun da wata girma baka san da su ba. Sai daga baya ce yanzu kai, ai ka ce kaza, ka ce kaza. To shi yasa ake tara hankali wuri ɗaya. Ko wani bawan Allah da irin wannan ai matar ta yi masa, ransa ya ɓaci, ya ce ni za ki wa haka? Ta ce an yi duk abin da za ka yi ka yi. Kaga da ya ta tsokano bala'i ko? Amma sai ce wa ni ce inda ni ne, ya ce ai ban isa miki komai ba wallahi. Tana kumburi tana hayaniya, ya tashi ya fice bar mata gida. Ashe shi ya san me ya dosa. Tun daga nan da ya fita ya tafi ya dinga buɗe idansa, yana ta hangawa, yana ta hangawa, yarwa zai gani ya ce yana so ne, bai samu ba. Ya tafi ƙofar islamiyya ya zauna, ya jira aka tashi dai ta duddubawa, wa zai gano, wa zai gano. To ƙarshe dai sai samu wanda yake so. Zo aka shirya aka yi komai, aka kai kuɗi aka nema, aka ce ai an gama. Shikenan sai dai bari da sanyin safiya ana yin sallar asuba mala, duk komai fa ya riga ya wuce. Ya dawo sallah, yana shiga gida ta gaishe shi, na kwana ina gaja, to ka san ana zaman lafiya ko? Sai ce to yana da ɗan wajen jawabi da Allah. Ce shi yanzu aure yake so zai wallahi, kuma yanzu auren ma an riga ma dai an tabbatar masa, domin ya riga ya aika an gama kuma. A Allah ya sanya alheri, ai wannan ai abin farin ciki ne, ai kaza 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 kaza. To akwai kuɗin cefanen jiya bai bayar ba, sai yanzu sai ya zaro sai ya ce ma ga biyan bashi. Sai ya ce ga kuɗin cefanen jiya ga kuma na yau. Sai ya ce a ta yafi, ai duk ba komai wannan, ai duk ka riƙe. Can sai da aka jima, abu dama abin da kake nufi kenan, to Allah ya tsine kuɗin cefanen. Kaga ta fara kubula kenan, ta tsine kuɗin cefane. Shi dai lallaba dai ya fice ya bar gida ya tafi harkarsa. Malam kariya da bata yi ba kenan, bata ci abincin safe ba, bata ci na rana ba, sai da ya da daddare sai ya ganta gaba ɗaya a hajaran majaran ɗin ta malam, ba yanda take. Ya zaunar da ita ya ce a wai lafiya kuwa? Sai ta ce ita ba ta da lafiya. Me yake damun ke? Ita kanta ciwo yake. Anya ciwon kai ne? Sai dai ya fahimci wannan magana ta safa ce, sai fito iri-iri sai ce kyanga shi abin da ba za ka iya yin maganinsa ba, to kawai ka sallama shi ya zama wasa. Saboda haka ya ce kin ga maganan nan da na zo na baki zan yi auren nan, a kanta kike kawai. Yanzu za ki ci abincin ki, ci abincin ki, tunda dai auren nan ba fasa za a yi ba. Ai dai ni dai wallahi ka cuce ni, dan Allah ka yi haƙuri akan magana auren nan. Ta sako ko bata sako ba? Yanzu kun ga ta fara sabuwa. Dan Allah ka yi haƙuri. Sai ce to ba komai, yanzu haɗa ɗan shayi ma ki sha. Wallahi ba zan iya sha ba, wallahi talla ba zai iya shiga ba. Me yasa? Ce ni ba ban san me yake damu na ba wallahi. Ya haɗa mata shayi ya miƙa mata, ya ce ɗauki ki lallaba. Ta fara kurɓa, ya ce wallahi ba zan iya ba, ni in ba magana auren nan ka fasa ba wallahi abin ba zai yiwu ba. Sai ce to ko da za a fasa ma, ai kin ga dole yanzu lokaci ɗaya za a ce an fasa.
To kwatsam in gaya maka kashe gari sai ga wani ɗan uwansa. Ashe labari su ya je musu an kai magana kuɗin aure. Kawai sai ya zo gida, yana zuwa gida sai ya sallama da ita. Ta amsa, suka gaisa, sai ce wani fa yana nan? Ya ce a ba na. Na zo masa Alasan ya alheri ne. Sai daɗa yin fami. Ashe dai maganar nan. To ina jin har zuwa wannan lokacin ba ta mutunci da wannan mutum. Ba ta mutunci da shi. Shi to shi ne ai. A gani? To ƙarshe dai kuma da Allah ya taimake ta, aure bai yiwu ba. Amma ba daga gare shi ba ne, daga ɓangaren ta ne. Daga ɓangaren wanda zai aura. Saboda tana aiki, shi kuma ya ce baya son wannan aikin. Kuma da sun yarjejeniya ne ta za ta bar aiki. Yanzu kuma sai ta ce ita ƴan uwanta sun ce ka ta bar aikin nan. To ana yin wannan, saboda haka aka ce to a zaɓa. Ƙarshe dai suka yanke hukunci a yi haƙuri. To shi ne fa inda Allah ya taimaki baiwa Allah da. Amma fa ta riga ta gama kaduwa mala, nesa ba kusa ba. To kun ga salin alin yanzu ya rama. A lokacin kun ga da ta yi masa abin da ta yi masa, ku duba fa kalmar ya ce ni za ki waƙa, ta ce eh an yi duk abin da ma za ka yi. To shi yasa daga baya shi ma sai wukar kugun da wannan shi ma. Shi ma inda ta taɓa ya tashi tsokanar ta sai ya ce eh ɗan duk abin da za ki yi ki yi. Au haka za ka ce eh ce ne ma bakin taɓa gaya mun ba, duk abin da zan yi ne kuma ai na yin, to je ka an ji shi kenan. Ai kun ga an zauna lafiya. To akwai salo da hanyoyi da ake bi. Illa iyaka shedan ne da yake mugu ba zai bari ba, amma ana cin riba. Kun ga dai mai shinkafa, ai kun tana mai shinkafa ko? Ko kun manta? A na ɗauka kun manta mai cinikin shinkafa. To ai kaga ba shi ma ba an ci gaba da zama lafiya lau. Kun ga ba wata rigima, babu komai yanzu. Allah ta'ala ya samu dace. Da haka Allah ya ce inna Allah bima ta'maluna basir. Lalle Allah akan abubuwan da kuke aikatawa to fa Allah yana gani. Dan haka ras yana kallon shi yasa hisabun ba zai yi daɗi ba. Kowa yayi mai kyau tunda Allah yana gani. Na mu je gaba mala hafizu.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye sallolin nan guda biyar, wato salloli na farilla. Asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Waɗannan sallolin ku lura da su, ku kiyaye su, ku san sharuɗan su, ku san ƙa'idojin su, ku san hukunce-hukuncen su. Abinda Allah yake nufi kenan was-salatul wusta, sai Allah ya ƙara kuma da tabbatar da wata sallah, ita ce sallar nan ta tsakiya, ita ma ku kiyaye ta. To me ya kawo bayan an ce kuma ga duk sallolin nan, sai kuma aka ce kuma da sallar nan ta tsakiya? Saboda ƙarfinta, saboda ƙimata da wariyar da Allah ya bata na musamman. To malamai sun kai sun kawo, shin wace sallah ce daga cikin sallolin nan guda biyar da ake kira salatul wusta, sallah ta tsakiya da Allah yake maganar ita ma a kiyaye? Ce wannan sallah wasu suka ce ai sallar asuba ce, saboda ta fita daban, kuma ita ce wadda ake jan tsawon sura duk a ciki fiye da sauran. Wasu suka ce a sallar azahar ce, ai saboda rana ta riga ta taho ta zo tsakiya sannan ake yin sallar azahar, ko ta gota daga tsakiya, to ai an samu rabin yini. Sai suka ce ita ce, kuma sannan ita ma ana samun wannan tsayi na karatu a cikinta. Amma mafi rinjayen malamai sai suka tafi suka ce a sallar la'asar ce, saboda yanzu za ka iya haɗa asuba da azahar, za ka iya haɗa magariba da isha'i wuri ɗaya, wace ta fito a tsakiya? La'asar ce ta fito a tsakiya. To wasu kuma shine suka tafi suka ce a'a, ai azahar ta fi kusa da la'asar, sai a haɗe ta, a haɗe magariba da isha'i, yanzu wace ce daban? Wanga asuba ce daban. Ce a'a, wa qur'anul fajr fa inna qur'anul fajr kana mashhuda. Allah ya maganar cewa da karatun nan na alfijir, lalle sallar asubahi mala'iku ba suna halartar wannan sallar.
Saboda waɗanda za su karɓi wanda suka yi aikin yamma jiya, a sannan za su karɓi aiki daga hannunsu. Su kuma yanzu sun zo, da su da za su tafi, da su da suka zo, duk tare za ku yi sallar asuba. Don haka za su je su gaya wa Allah, su waɗannan za su ce mun baro shi yana kan ibada, waɗannan za su ce mun zo mun tarar da shi kan ibada. Ka duba shaida mata, mala'iku ne masu karɓar aiki kuma akan aikin suke. Shi yasa ba a son a yi wasa da sallar asuba. To ta tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewar gashi duba ku gane sun shagalantar da mu daga sallar abin nan, salatul wusta, sallar la'asar. Sai ambace ta sallar la'asar ce. To amma kowace da waɗanda suka tafi akan sallar asuba da waɗanda suka tafi akan sallar la'asar, in muka kalli wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce man sallar bardaini dakhala aljanna, wanda duk ya sallaci sanyaya guda biyu zai shiga aljanna. Waɗanne ne sanyaya? Sai sallar asuba, sallar la'asar. Ba a sakaci, ba a wasa da sallar la'asar, ba a wasa. Sallar la'asar tana da matuƙar muhimmanci, ku ba ta kulawa. Da yawa yawan mutane sai ta wasa da ita, har su malam Jabir ma an baro wajen aiki ba ƙaraso ba, ba za a tsaya a yi sallah ba. La'asar ba a wasa da ita. Kamata yi duk inda mutum yake sallar la'asar kar ta goce masa. Sallar asuba dama da sallar isha'i nan kuma afqalus salati alal munafiqin salatu subhi wa salatul isha. Sallar da tafi nauyi akan munafikai su ne waɗannan sallolin guda biyu. Su kuma saboda akwai duhu sai su noke, ai ba za ku gansu ba, dan ba zo ma ba fa ganiya. Sallar asuba ba sa fita, sallar isha'i ba sa fita. To tunda Allah ya ce don mu kiyaye sallolin ba, ya ya kamata ai mu kiyaye, me yasa akan lokaci, me yasa da sanin ka'idojin da Allah ya shimfiɗa musu. Wannan abin da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo ta nuna ga abubuwa, ga abubuwa, ga abubuwa da ake dukkan runguma kai ta yi, kuma kai kamar yadda ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli da kai kamar kai yadda kaga yake yi, shi ya koyar da ita. Yana zaune wani bawan Allah ya zo ya sallah, ya zo ya masa sallama, ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah ba, kai sallah ba, saboda bai iya ba. Ya ƙara yi, ya dawo, annabi ya ƙara mai da shi, ce kai ko ma kai sallah ba, kai sallah ba. Ya sake dawowa ya ce ko ma, ya ce ya Rasulullahi iya abin da na iya kenan. Daga nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa, ya ce gashi yanda za ka yi, tun da kabbara harama har zuwa sallama, manzo Allah ya nuna masa. Wannan ta nuna fa innaka lam tusalli, ba kai sallah ba. Ashe idan baka iya sallah ba, kai shekara 5 kana yi, ashe ka shekara 5 baka sallah. Allah ya kiyaye kuwa. Sallah tana daga cikin ginshiki na addini, ginshiki ce ta addini, kuma ita ce farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi da shirin alkiyama. Farko idan aka duba ta kyau, za ka ci arzikin sauran ayyukanka, za ka samu alfarma da sauran tone-tone. Amma fa idan aka duba ta tunda ta kanta za a fara, sai aka ga an samu matsala. Ga ka da ƙin tsayawa kai nafila, wannan ƙin nafilar da ƙin zuwa a saurari liman ya zo, saboda haka shi ɗan ƙwaya-ƙwaya ne da ya shigo zai fara haka, zai fara leƙen wunduna da ƙofofi. Jama'a lokacin fa yayi fa, ja ai a ɗan ba liman minti 5, minti 5 kuma haba jama'a, in lokaci ai sallah ake yi, me na ka'ida wani minti 5, me minti 5? Suna nan yan zafin kai, yan sauri sauri, kuma sauri ba wurin zuwa, in ya fita ba inda zai je, kawai tsaya za a yi ta hira, a yi ta hayaniya. To ya manta wannan intizarin da yake, wannan ɗan jiran da ya zo zai yi. Mala'iku suna nan su ne masalati, suna nan suna ta roƙa maka Allah gafara. Ashe asara kake, kai da ka zo ka maki maka yi nafilar ka zauna, ya zo ya ƙiƙama kan mutane na leke-leke, kuma shine mai tunzura wasu. Can sai ya samu abokan hamayya, wai abokan tayi, sai ga sun fara, ai gaskiya ne, ai irin wannan baya da amfani, abada Allah. Kullun aka zo a ce liman ba zai fito da wuri ba, wannan rena liman ne ba.
Raini ne kalmomin da ake yi ana yawan liman, ina ruwanka, masallacinka ko nasa? Ko kwatance ake yanzu ba za a ce masallacinka ba, nawa za a ce? Ba na limamin za a ce ba? Saboda shi ne liman. Shi liman ai biyayya ake masa, da'a ake masa. Ai heliman kenan ɗin ko? Yawwa, shi ne jagaba. To da haka duk abin da ya zo yake gudanarwa, to ka zo ka bi. Matuƙar ba saba shari'a ba, to kai me naka? A ƙa'ida ma annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zo, idan ya zo ya tarar da masallaci bai cika ba, sai ya koma, sai ya jira. Idan kuma ya zo ya tarar da masallaci ya cika, shi kenan sai a tada sallah. To akan yi jinkiri, akwai hikimomi da yawa wanda liman shi yake da su wanda baka sani ba. Ya kamata ka saurara liman, kai masa haƙuri, baka san uzurinsa ba. Yanzu wani ya gama alwalar, ya yi komai, ya zo zai fito, sai ji kuma yana da buƙata, ko alwalarsa ta warware, yanzu ya zai yi? Dole ya koma ko? To amma yanzu shi ya yi maka laifi, ai ya ɓata lokaci, ai kullum kullum ma haka yake yayin sai me? Ha, kai ba da ake kake ba. Wa atiyu wallaha wa atiyu rasul wa ulil amri minkum. Allah fa sai da ya kira ka a matsayin in dai mu'minin ne kai, ya ku mu'minai, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, ku yi da'a ga malamai. Malamai ake magana. Liman malam ne ko ba malam ba ne? To ku yi musu da'a. To kai ka zo shi kenan kake zaro magana. Shi yasa na gaya muku na ce da ta fi daɗi. Yanzu irin wannan masallatan na da, wa ma zai shiga je wani irin wannan? Ba wanda ya isa wallahi. Kawai ka hau zan ma mana gani, na rantse da Allah gobe ka kuma hawa. Ah, ba kai kumburi cike wani malam. To na aka ce wai shi zai shiga gaba ɗaya sai aka kansa na rawa. To kaga ya hau muzin malam ba ka gani? Wallahi wani lokaci malam, shekaru da yawa da yana jin ko mun shiga sakandare a lokacin, to sai aka zo ranar malamin da yake mana sallar ashan bai da lafiyar ranar. Alamtar kaifa zuwa nasi. Kafin a samu wanda ya shiga gaban nan an kai ruwa rana. An fa tabbatar da malam bai da lafiya. Kuma aka zo za a yi sallar tsuru-tsuru malam. To ba a san ma wanda ya iya ba yanzu. Can da kyar akwai wanda muke zama a gaban malam din muna karatun wannan akhdari lokacin. To sai aka ce ya shiga gaba. To da kyar da kyar ya shiga gaba. Na rantse da Allah da aka gama sallan nan gumi yake. Gumi mal. Daga alamtar kaifa zuwa nasan da yi. Kuma ana gamawa wallahi da tijan nan namu suna nan barka aka dinga wace ake sannu sannu sannu. Eh, saboda kai ƙoƙari wallahi. Amma mu yanzu daga shi nan yan takibe mallam ya ce in bai zo ba da Allah cin wani shiga mana. Awa. Eh, da Allah wani shiga mana. Shiga mana. Agan shi jin kansa ma yake wai gani yake ma ya ma fi liman din ma iya komai. Wallahi an fi ka. Me ka iya? Ba abin da ka iya. Yaushe ka fara? Yaushe ka koya? Sai da Allah ya tantance mana. Yanzu muhajiran da suka taho malam yan farko ba daidai suke da nabi ba. Ai sun riga su. Sun riga su. Wanda ya riga ka ya riga ka. To duk a dinga mun komai a hankali. To sallan nan tana da kima, za a yi hisabi a kanta. Idan ta yi kyau za ka samu rabo, in ba ta yi kyau ba za ka samu matsala. To duk waɗannan abubuwan da muke magana a kai ƙa'ida ce da ya kamata ka bi a hankali ka fahimta kuma ka bi yadda ake son a bi, za ka samu lada. Za ka samu lada. In ba ka ma za a bi ka ne? Ai ba za a bi ka ba. Yau da za ka ce ka cire wannan limamin ko ka yi kutun-kutun an cire shi an saka ka, kai ma mutane sai sun yi kutun-kutun an cire ka, ko ba za su maka da'a ba. Kuma kaddara yanzu wani masallaci aka je aka baka, ka dinga cin karo da matsalolin ruwan nan, to daga nan kuma sai ka dinga cewa ka ga wasu tsinannu. A kai ashe baka da haƙuri, naka limamin ashe haƙuri da kai lokacin da kake yi, sai yanzu ka zo zaka tsine musu. Ba hikima. Allah ya sauwake. To don haka lallai sallan nan gaba ɗayansu mu kula da su, mu kula da su kuma a jami'i. Namiji ba a san shi da zama a gida ya sallah ba.
Kar kai sallah a gida, kar kai sallah a rumfar kasuwa. Ka tafi ka joni da sahu. Shi sahu zuwa ake a jono shi. Ba daga can wata uwa duniya sai ka ce ai muna ansa, eh ai muna jiyo lada. A'a, ka taka. Baka da masaniyar wannan tattaka wanda ake alheri ne ba? Ai lada ne. Allah yana shafa zunubi, yana daga darajarka. To amma yanzu shi wai ya makale wai a haka, shi ba zai je ba, asara a kanka. Wallahi kai asara. Shairin facce ka gani, to za a tafi a bari a batta ne babu kowa. Ba kana da yaro ba. Kuma sallan nan yanzu an yi sa'a ba ga masallatan nan sun yawaita. Yanzu ko juma'an nan da ake tafiya, sai ka tarar da akwai inda ake yin ta ƙarfe 1, akwai masu yin ƙarfe 2. To ba sai ku rabu ba, wani ya tsaya wani ya je. Amma yanzu ku tsaya daga bakin rumfa ku ce duk kuna biyon bin sallah. Ai kun ga kun tawaye wa kanku alheri. Yanzu irin ƙasashen da suke da dokar musulunci irin Saudiya yanzu, in aka kira sallah kawai dole ka rufe kanti, kawai ka rufe. In ma ba za ka sallah ba je ka zauna, kar ka je. Amma dai wannan rumfar da ta tashi daga aiki, ba za a yi kasuwanci ba. Ka kuskure ku kai kasuwa, hukunci na tafi. Amma mu kowa da yake tunda ba shari'a musulunci ake, to sai ma an yi shari'a musulunci. Kai ai ka san shari'ar musulunci kuma ka san tana kanka. Ka nemo wa kanka alheri. Duk fa inda alheri yake rige-rige ake. Sabiqu ila maghfiratin, Allah ya ce ku yi gaggawa zuwa ga samun gafara ta Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala. To bi wannan saboda samun wannan alkhairin. Game da kuma da sallar la'asar ɗin nan, lalle mu bata kulawa da ya kamata. Ina cikin kissar Umar, Allah ya kara masa yadda, wata rana ce kewaye fa ya tafi lambu. Lambun sa je kawai ya kewaya, kafin ya je ya dawo ya tafi wannan zagayen. Kawai yana fitowa ya zo kawai sai tarar da mutane na fitowa daga masallaci. Sallar la'asar yaya? Ce ai an gama. Me? Ce an gama sallah. Ce yanzu wannan lambun haka za ka yi mun? Ina can ashe ni ina kallon furanni da 'ya'yan goba da sauransu. Aka yi sallar aka gama. Sai ce aiko daga yau gona kin mun rabu. Sai ya sadaukar da ita. Malam lambu ya sadaukar. To kada gobe ma a saki, kar gobe a saki. Amma mun yanzu yana nan dinki yake, sai ya ce so nake dan kai shi, bari in dan karasa tukunna, saboda in ba karasa ba za a samu matsala. Can kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi sallallahu ya ce kaga an to sai ce wane ya alwala zo mu mu ana. Wallahi taka ta jabuci. Waccan ce original. Waccan din da kaji kai kunnan oshe da ita, ita ce original. Sai ga wasu wai daga baya suna ji an yi sallah sun yi sakaci, wai sai an liman yayi sallama sai su shigo, Allahu akbar, Allah qad qamatu salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan in baka yi sa'a ba, da gangan ka bari ta wuce ka, ba mamaki zero. Ai bata kai darajar ta farkon da ka bari ba. To mu ba sallah kulawa, mu ba sallah kulawa. Wani fa gashi ga masallacin, Allahu akbar, Allahu akbar, sai mata ta ce daga can ba ana iqama, shani a gida zan yi. A gida kuma an fi wazi an ce fa ana zuwa masallaci. To in an je kabarin ki mun yanda zaki mun. Wallahi taimakon ka take, ka tafi masallaci, ka tafi masallaci, ka nuna matarka addini, ka koyar da 'ya'yanka addini. Lalle ka kabe su akan addini, shine alherinka. Man ba ka wallahi wahala zaka ba kanka, kuma ƙarshe ka zo ka tashi a tutar babu, babu duniyar ba lahirar. Kun ga matsala ta faku, Allah ya kyauta. To qumu lillahi qanitin, ce ku tsayi gaba ga Allah kuna masu kaskantar da kanku. Saboda a da can suka ce an yi wani lokaci da su sahabban in suka zo za su yi sallah, ana kai sallah, sai ga ɗayan yana magana da ɗaya cewa ne in mun fita dama ina son ganin ka ba, ba zai bari yanzu sai an gama sannan sa haɗin ba, shakar kai nisa, dama zan yi magana da kai. Wannan zai iya hira da ya kasuwar fa, ana kuma sallah. To daga nan da Allah ya gaya musu wannan, wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya gaba ga Allah kuna masu kaskantar da kanku. To daga rana aka ce zero, ba ƙara magana a cikin sallah. Daga ranar suka daina, ba su ƙara magana ba. Da haka so ake a samu cikakkiyar nutsuwa idan aka zo sallah. Ka tara hankalinka wuri ɗaya, ka mai da lamarinka zuwa ga Allah, a samu khushu'i. To wannan ita ce sallah mai tsafta, Wadda kuma idan aka yi ta, in Allah ya yarda, za a samu wannan tagomashin da Allah ya mana tanadi da irin alherin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shirya cewa za a samu. To an ce lokaci ya cika. Da haka za mu tsaya a nan. Gobe da yardar Allah za mu dora daga inda muka tsaya cikin yardar Allah. Abinda na faɗa na daidai dace ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Na kuskure kuma ina roƙon Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana zunubanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ga al'ummar mu ka ba su alherin duk da suke nema. Wannan azumi namu Allah ka karɓa mana, Allah ka samu dace da dukkan rahamarka. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.